أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. 'Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan mu ba da yadda za a haɗa magani, wato a yi ƙoƙari a samu biro, takarda, a saurara a ji wannan fa'ida. Insha Allah ta'ala za ta yi amfani da izinin Allah. Kuma da Allah idan an samu a yi ƙoƙarin a riƙa yin sharing wa mutane domin su ma su fa'idantu da baiwar da Allah ya ƙaddarta za mu samu kuma za mu nashara shi. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, muna sati na 30, zan magana akan yadda wato ake haɗa maganin wahalar fitsari da jin zafin fitsari a cikin sauƙi. Za ga mutane da yawa suna da wannan matsala ta jin zafi yayin da za su yi fitsari ko wahalar fitsari, wani ma sai ya yi kuka saboda zafi. Da yawa wani lokacin sanyi yana kawo wannan abu. Da yawa wani lokacin masu aikata wannan istimna'in sukan tsinci kansu a irin wannan yanayi. 'Yan uwa, abubuwa ne za a nema guda, wato guda shida. Guda shida za a nema. 'Yan uwa, kar a manta, guda shida za a nema. Abu na farko, za a samu ruwan farar albasa cikin ƙaramin kofi ɗaya. Sai a samu ruwan lemun tsami cokali 10, ruwan lemun tsami cokali 10. Sai a samu garin hulba cokali 2, garin hulba cokali 2. Sai a samu garin habbar rashad cokali 5. Mun samu nawa kenan? Akwai ruwan farar albasa ƙaramin kofi ɗaya, ruwan lemun tsami shi kuma cokali 3, sai kuma garin hulba cokali 3, garin habbar rashad cokali 5, sai garin fijil cokali 5, sannan sai zuma wato lita 1. Idan aka samu wa'innan, 'yan uwa masu albarka, za a kwaɓa su ne da zumar. Idan an kwaɓa su da zumar, sai a ɗora a kan wuta. Idan aka ɗora kan wuta, in ya fara, kar ka matsa ko kar ki matsa daga gun nan, kuma wutar ba mai ƙarfi ba, kamar irin ɗan gawayi haka. In kuma mutum yana da halin gas, kar dai ka matsa daga gun kar ya ƙone. Kana juya, ana juya, ana juya, sai a kawo wannan ruwan da na lemun tsami da na farar albasa, ana zuba, ana juya har ya haɗe. In ya haɗe, za a ga ya tsinke. In ya tsinke, a ci gaba da haka, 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 har dai ya zama da cewa ruwan ya riga ya haɗe da albasar da lemun tsami. Idan an gama gabaki ɗaya, sai a sauke. Idan aka sauke, sai a bar shi ya sha iska, sannan sai a samu kwantena mai kyau, wato mazubi mai kyau, sai a juye. Idan aka juye, sai kullum da safe kafin a ci abinci, gaskiya shi wannan za a sha. In ma ba za ka iya ba ko ba za ki iya, dole ki yi haƙuri domin lafiya ta fi komai, a sha. Kafin a ci abinci za a sha teaspoon. Da daddare ma kafin a ci abincin da za a sha teaspoon. Haka za a yi tsawon wata ɗaya. Bi'iznillahi ta'ala, kowane irin matsala ce mafitsararki ko mafitsararka ta samu, bi'iznillahi ta'ala za a samu lafiya. Ja hankali a nan, a yi ƙoƙari da Allah a daina riƙe fitsari. Wasu lokacin za ku ga mata suna riƙe fitsari, wanda kuma kuskure ne, likitoci suna magana a kai, hatta ma maza. Da haka da an ji fitsari ko wata buƙata, a yi ƙoƙari, musamman ma fitsari, a yi ƙoƙari a je a yi, kuma a riƙa sanin ina za a je a yi wannan fitsarin. Haka za a sha wannan maganin tsawon wata ɗaya, insha Allahu ta'ala za a samu lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kuma kar a manta da Allah, wani lokaci za a ga ana ta kiran waya ba a ɗaga ba, mutane sun yawa, sai an yi uzuri, kun san abu na jama'a.
Wani lokacin mutum zai maka magana ta WhatsApp, baka mai masa da wuri ba, ya yi kamar ko baka kyauta ba. Da Allah sai an yi haƙuri. Da Allah sai a yi haƙuri, a yi haƙuri da Allah, muna neman afuwar ku kamar kullum, kamar ko da yaushe. Karo na biyu dai, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.